إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
أبركم da saduwa a yau 9 ga watan Ramadan, tara ko? Haka, 9 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi kuma daidai da 11 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin tafsirinmu na wannan masallaci, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal, da ke nan unguwar Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Nigeria. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, mun kwana kan aya ta 274, za mu tashi kuma kan aya ta 275 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
To Allah subhanahu wataala ya ce ya alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi takhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ubangi subhanahu wataala ya ce mana allazina ya'kuluna riba, lalle waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi ba gobe alqiyama sai dai face suna masu magagi irin yadda zaka ga mutumin da aljani ya sha, kamar mutumin da ya samu shafa irin ta aljani yana tashi yana faɗuwa. Da mutumin da ya samu shafar aljanu za ga yana abubuwa ba akan hayyacinsa ba, yana yin abubuwa irin na mahaukata, yana yin abubuwa ba daidai ba. Allah ta'ala ce la yaqumuna illa kama yaqumu allazi takhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Irin tashin da za su yi a gobe al-qiyama, irin tashin wanda ya sha yake da matsala ta shafa irin ta aljanu. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Abin da ya ja musu wannan musiba saboda sun ce ai al-bay'u mithlu riba, kasuwanci da riba iri iri ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangi subhanahu wata'ala ya halatta ciniki amma kuma ya haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, wanda gargaɗi da wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, fantaha, ya rabu da riba din, ya tuba daga gare ta, falahu ma salafa, to abin da yake da shi na dukiya ya halatta ya ci gaba da mu'amala da shi, ya riƙe kayansa. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa kuma yana wajen Allah subhanahu wataala. Wa man ada, wanda kuma bayan an mai wa'azi cewa riba haramun ce ya dawo ya ci gaba da mu'amala da riba, to fa ulaika ashabun nari, wannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khaliduna, suna masu dawama a gidan wuta. Allah ta'ala zai ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Allah yana shafe albarka ta riba, amma yana kuma tarbiyyatar dukiya take ta sadaka ce. Allahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah baya son mutum mai yawan kafirci da aikinsa da zuciyarsa afwan, sannan kuma mai yawan kafirci a maganganunsa da kuma ayyukansa. Wannan aya aya ce mai girma, asali ce a cikin wannan sura ɗin. Tana magana kan abin da ya shafi kasuwanci da kuma abin da ya shafi riba. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne jigo a cikin wannan aya. Allah ta'ala ce alladhina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba. Abinda ake nufi da suna cin riba a nan, ma'ana da suke karɓar riba. Domin idan ka takaita ta a matsayin ci, sai ya zama wanda ya karɓi kuɗin riba ya gina gida, tsinuwa ba ta hau kansa ba ke. Wanda ya karɓi kuɗin riba ya sayi abin hawa, tsinuwa ba ta hau kansa ba. Wanda ya karɓi kuɗin riba ya gina masana'anta, tamkar kenan tsinuwa ba ta hau kansa ba. Kun fahimta? Baya kuma abin a'ammu min hada, a'ammu min al'akal, ma'ana abin ya wuce girman magana ci. Amma Allah ta'ala ya yi mana lafazi ne da ta'abirin ya'kuluna riba, saboda gayar ɗan adam shine ya samu kuɗi ya ci abinci. Kun fahimta? Ya samu kuɗi ya ci abinci. Duk kaga mutum yayi wasu abubuwa daban da dukiyarsa, to bayan ya toshe buƙatar cinsa ne. Idan kana jin yunwa, yanzu ba maganar sayan kaya kake ba, maganar ka ci abinci kake. Idan kana jin yunwa ba maganar gini kake ba. In kana jin yunwa ba maganar komai kake ba, magana kake ka samu yanzu ka rayu. Domin babu rayuwar, duk abin da kuma za ka je ka gina ko ka tare da masana'anta, wannan baya da wani dogon tasiri. Kun fahimta? To sai Allah ta'ala ya nuna mana tamkar abin da ake magana da shi gaya ce ta ci, tare da cewa dukkan wannan abubuwa kuma sun ƙunshi wannan aya ne. To alladhina yakuluna riba, waɗanda suke ma'amalantar riba, in ka fasara shi haka ma yayi, suke karɓar dukiya ta riba. Allah ta'ala ce la yaqumuna illa kama yaqumu allazi takhabbathu ash-shaytanu bil mas. Ba za su tashi ba gobe alƙiyama kamar sai dai irin tashin mutumin da ya samu cuta irin ta shafi aljanu. Wanda wannan aya tana nuna mana tabbacin cewa shedanu suna shafar mutum, akwai shigar aljani kenan a jikin mutum. Kun fahimta? Wannan rigima ce da aka ta yin ta kasan cewa aljanna shiga jikin mutum ko baya shiga, ana ruqiya ko ba ruqiya. To wannan ayar ita ce asali a wajen bayanin wannan hukunci, cewa shedanu na shiga jikin mutum kuma har ya kai ga me mas'ala ta ya nemi a cire masa aljanna da ke jikinsa. To Allah ta'ala ya ce mana zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Waɗannan mutanen abin da suka faɗi shine ai da kasuwancin da ribar duka ɗaya ne. Saboda me? Kuɗi ake samu a kasuwanci, kuma kuɗi ake samu a ina? A riba. Suka ce to ai duk gaba ɗaya ƙarshen ta shine a samu kuɗi, duk gaba ɗaya ƙarshen ta shine a samu kuɗi. To sai Allah ta'ala ce musu a'a, wa halallahu al-bai'a, shi ciniki tsaye da sayarwa shi Allah halatta, wa harrama riba, amma Allah ta'ala kuma ya haramta riba. Dan haka faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, fantaha, ya haƙura da ribar, ya daina riba, to falahu ma salama, Allah ya halatta mai kiran dukiyarsa da uwar kuɗin da ribar, tunda yanzu ya daina ya riƙe kuɗinsa gaba ɗaya sun halatta gare shi. Amma wa man ada, wanda ya san cewa riba haramun ce, ya ji wa'azin cewa riba haramun ce, ya da kuma ci gaba da mu'amala da riba, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khaliduna, suna masu dawwama a gidan wuta saboda mu'amala riba da suka dinga. To duk dukiyar da ba ta halal bace kuma Allah ta'ala na shafe mata albarka. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah na shafe albarkar dukiyar riba. Amma abin da ke kuma na sadaka da dukiya ta halal, Allah yana sanya albarka cikin ta ta ƙara hauhawa ta wuce inda kake ganin ta. Allah na cire mariba albarka, in ma ta hanyar tafiyar dukiyar gaba ɗayanta, in ma ta hanyar gata hannun kama ba ta tasiri, sai kaga baka san ma bai kai da kuɗi ba, wani albarka da ka samu cikin abu, ka lalata kuɗi a banza da ka sayi banza, ka sayi wofi, saboda me? Ba albarka cikin dukiyar. Kun fahimta?
Sai Allah ta'ala ce mana kuma wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allah baya san dukkanin mai yawan kafirci, mai yawan kuma saba masa, ya kudurce kafirci a cikin zuciya, sa'an kuma ya dinga saba mai da ayyukansa da maganganunsa. Tamkar Allah ta'ala na nuna mana cewa riba kafirci ce, tunda ya kulle ayoyin da cewa wallahu la yuhibbu kulla kaffarin, ma'ana mai yawan mu'amalantar riba yana mu'amala ne da abin da ke kafirci. Kun fahimci wannan bayanin? Tayyib. To wannan aya ta zo da abubuwa guda biyu, ta zo da kasuwanci, ta zo da kuma riba. Kasuwanci riba ake ci a cikinsa, riba kuma dukiya ta haramun. To su kafirai sai suka ce ai da riba da kasuwanci duka ɗaya ne. Saboda me? Saboda abu ɗaya ake samu, kuɗi ake samu gaba ɗaya. Kana iya cewa yanzu a kasuwanci za a ce riba, riba da riba suna kamanceceniya ta fuskar rubutu a Hausa. Riba RIBA, ba haka ba ne? Riba RIBA. In aka rubuta su da ribar da riba duka rubutu ɗaya ne, amma siyaƙi ke bambanta su. Na yi kasuwanci na ci riba, ka yi kasuwanci ka ci riba. In aka rubuta su aka ce karanta, watakila yadda ni na faɗi na cewa na yi kasuwanci na ci riba, kai haka ba ka ce karanta naka, kai ma haka za ka karanta ce na yi kasuwanci na ci riba. To sai a ce maka a akwai bambanci a wajen mai furici, ni riba, kai kuma riba. Kun fahimta? Kaga kenan in ka ce sun yi kama, to akwai da kuma suke rabuwa. Ina suke rabuwa? Wajen furta su, ashe ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne kenan. To su kafare sai suka ce ai da riba da riba duk magana ɗaya ce. To ku tsaya mu fahimci menene kasuwanci, mu kuma fahimci mecece riba, mu fahimci kuma kasuwancin da yake interfering a tsakaninsu. Ma'ana wanda malamai suke maganganu cewa kana iya mai kallon haka da haka, kamar kallon kasuwanci kasuwanci, kamar kallon riba riba, to me kuma mafita a cikinsa? Kun fahimci wannan abubuwan guda uku? Shi kasuwanci shine saya da sayarwa, alqabdu wal ata, karɓi kuɗi ka ba da kaya, shi ake ce mai saye da sayarwa. Karatun yau sai kun natsu sosai, saboda muna da rikita-rikita kan abubuwa da yawa, da mu da 'yan boko muna da saɓani da yawa. Sai mun tsaya mun fahimci karatun yau sosai, saboda ba fassara kawai za mu yi muce ba, dole sai mun ɗauki ayoyin mun sa su a waƙi'in ma'amalar kuɗi tukunan yanzu, sannan za mu gane saƙon Allah kuma gane wace mu'amala ce daidai, wace mu'amala ce ba daidai ba. To sayar mun da wannan kyamarar yanzu ciniki muke yi kenan ko? To sai ɗauki kuɗi in baka, kai kuma ka bani me? Kyamara. Ciniki ya kullu ko bai kullu ba? Ya kullu. Akan me? Ala samanin ma'lum, kan wani kuɗi da muka faɗe shi sananne. Na sai kyamarar nan miliyan 1, ka sayar mun miliyan 1, ga kuɗi ga kyamara. Kasuwanci ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Kasuwanci na iya zuwa ta fuskar bashi. Sayar mun da kayanka bashi, na sayar maka, in ka samu kuɗi ka biya ni. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Kai bashi a cikin kasuwanci. Na saya filinka ko motarka, ko na sayi gida bashi, zan mallaki gida a hankali in ba kuɗinka. Kaga wannan da ni da kai mun yarjejeniyar ka sayar min da gida na saya, ko ka sayar min da mota na saya, ko ka sayar min da agogo na saya, amma bashi sai dai da ni da kai mun san nawa muka ittifaki. Mun fahimci wannan? Sayar min da kayanka, sai ka ce to na sayar maka, na sayar maka.
Nawa ne? Ban sani ba. Wannan ba zai yi ba. Dole sai mun ayyana ma kanmu kuɗin da aka yi ma wannan kayan, sa'annan ciniki zai tabbata. Kun fahimta? To, idan muka kalli babin kasuwanci yana da faɗin gaske, amma mu takaita shi a matsayin alqab wal ata, ka mallaka kuma ka biya kuɗi. To sai mu je kan mas'alar sayar da abin da yake kuma bai halatta ba a musulunci. Kasuwanci ne shi, ba cikin riba yake ba, a babin kasuwanci yake, amma kuma bai halatta. Shi ne kamar sai da abubuwan da suke na haramun. Daga cikinsu akwai sai da giya. Ko da ka bani kuɗi na baka giya, wani haramun. Dan an ce an halatta kasuwanci ba shi ke nufin kuma komai aka miƙa kuɗi aka karɓa, aka karɓi kayan ya zama halal. A'a, sai abin da shari'a ta da shi. Sai da giya baya halatta, sai da mushe baya halatta, sai da alkhinzir, alade, alkhinzir baya halatta, sai da jini ko na menene, jinin mutum ko jinin dabba baya halatta. Kun fahimta? Sayar da kayan kiɗa a kauli mafi rinjaye na malamai baya halatta. A sai da kayan kiɗa wanda mutane zai su kwatalan-kwatalan suna ganga da sauransu baya halatta. Sai da gumaka baya halatta. Kun fahimta? Baya halatta. Sayar da gaɓoɓin jikin ɗan adam haramun, saboda ba milkinka ba ne. Ka da ƙoda biyu, wani baya da ƙoda ɗaya yake buƙata, sai ka je ka kwanta a cire ƙodar ka ka sayar a je a sa masa. Wannan haramun ne, baya halatta, saboda ba ka sai da abin da ba naka. Ƙodar ka ba taka bace, kai ɗin ba na kanka ba ne, kai property Allah ne. Kuna fahimta ta? Kai kayan Allah ne. So tunda ba naka ba ne, baya halatta ka sai da kayan da aka baka ajiya. To kai yanzu ba property kanka ba ne, property Allah ne, kai kayan Allah ne. So baya halatta ka sai da wani abu. Kamar yadda baya halatta ka je asibiti ka sai da jini, a ce ana neman jini, sai a ce nawa za a sai, sai ka sai da jini. Amma in ka ba da jini kyauta dan ka ci rayuwar ɗan uwanka musulmi, aka ɗauki kuɗi aka baka, ka ce je ka ci nama, je ka sha madara, ka ci kwai, saboda ka yi reviving ɗin jininka da ya tafi, wannan kaga ba sayarwa kai ba, an baka wani abu ne da zai dawo maka da kumarin jikinka. Mun fahimta? Da waɗansu daga cikin wannan abubuwan duka da shari'a ta hana a sai da su, duka su ma suna shiga ƙarƙashin mai bai'u ma la yahillu bai'u, cinikin abin da baya halatta a sai da shi. To akwai ƙa'ida kuma a wajen saye da sayarwa, shine al-milk qabla al-bay, ka mallaki abu kafin ka sai da wannan abu. Idan baka mallaki abu ba, baka da halaccin sai da shi. Kun bai tona ka'idar? Mallakar abu kafin ka sai da shi. Idan baka mallaki abu baka da ikon sai da shi. Asali akan wannan shine hadisin Hakim ibn Hizam, ruwayar Imam Tirmidhi da wannan sa. Hakim ibn Hizam ya zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ni dan kasuwa ne. Da yana roƙo, ya roƙi wannan, ya zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya roƙe shi, ya sake roƙo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sake roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya roƙa manzo Allah ya bashi, in ya roƙa ya bashi, in ya roƙa ya bashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Hakim, ka sani wannan dukiyar zaki gare ta kuma koriya ce. Idan ka buɗe maka kanka ƙofar roƙo, wallahi ka buɗe maka kanka ƙofar masifa da bala'i ke. Roƙo ba ni ba ni, ka buɗe maka kanka ƙofar masifa da bala'i. Daga lokacin sai dai roƙon kowa, hatta da idan yana kan dabba, bulalar da yake kora dabba da ta faɗi, baya neman taimakon wani ya ɗauko mai, sai dai sauko ya ɗauka da kansa, dan ya daina roƙo, komai daina roƙo. Shi yasa lokacin sayyidina Abubakar an raba dukiya masahabbai, sayyidina Abubakar ya ce ga naka, ya ki karɓa. Aka zo zamanin Sayyidina Umar karan fari aka raba dukiya, ya ki karɓa. Aka yi rabo na biyu, Ya ki karɓa. Sayyidina Umar ce, jama'a ku zama shaida, ku zama shaida, wallahi ban tauye ma Hakim haƙƙinsa ba, bal na bashi so ɗaya ya ki karɓa, na bashi so biyu ya ki karɓa, jama'a ku zama shaida. Lokacin sai yake gaya masa Umar ibn Khattab radiyallahu an cewa ba komai yana ni karɓa ba illa na yi ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari cewa na daina roƙo. Tunda na roƙe shi ya bani, na roƙe shi ya bani, na roƙa ya bani, ya mun gargaɗi, sai na zama ɗan kasuwa. To Hakim ya zama ɗan kasuwan da hatta kai yayi fatawa akan kasuwancinsa. Ya zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya Rasulullah, ni ɗan kasuwa ne a yanzu, ka gaya min abin da ya halatta gare ni da abin da bai halatta a gare ni ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wala tabi' ma laysa indaka, kar ka sai da abin da baka mallake shi, kar ka sai da abin da baya wajenka. It means kenan abin da babu shi a wajenka haramun ne ka sai da shi, abin da babu shi a shagonka haramun ne ka sai da shi, abin da babu shi a custody ɗinka, a ƙarƙashin territory ɗinka, ba ka mallake shi ba kwata-kwata, to baya halatta ka sai da shi. Kun bayanci wannan? Kuna tare da ni? Duk gabar da kuka yi missing, to karatun da muke yi duk ba za ku gane shi. Duk abin da ba ku gane ba yanzu za ku zo ku rikice ne gaba kaɗan, saboda muna so mu bambanta tsakanin saye da sayarwa, albai'u, da kuma arriba, abin da ke haramun, tsinuwar Allah ta'ala a kansa. Kuna fahimta ta? To sai da abin da baka mallaka ba, wannan haramun ne a musulunci, a babin kasuwanci baya halatta, illa abin da malamai suka yi istisna'insa guda biyu ko makamancin haka. Abu na farko, kayo oda matsalar daga China ko daga Dubai ko ta ƙasa, an baka proforma invoice cewa ga kayanka yana zuwa, ga kayanka yana kan ruwa. Kun fahimta? Ga takaddun kayanka suna hannunka, rasit ɗin ma'ana an turo mata intanet kayan printing ɗinsu, da su za ka je kiliyarin kayanka. Yanzu wannan rasit ɗin da take hannunka mallakar kayan ce kuma mallakar kayan bace? Eh? Mallaka ce. Wannan takaddun da suke hannunka daidai suke da kwantena da ta taso daga China zuwa Nigeria. Domin da wannan rasit ɗin za ka yi claiming na cewa kana da kaya. To yanzu idan ka zo ka sayar ma wani da kayan kafin su ƙaraso wajenka, ka da haƙƙin ka sayar da su yanzu ko baka da haƙƙin sayarwa? Ha? Kayan oda ba ta ƙaraso ba, amma ga rasu a hannunka. Kana da ikon sai da wannan kayan ko baka da ikon sai da su? Wannan zuwa malamai suka ce za ka yi sayarwa, saboda idan yanzu kamfani ba su ba kaya ba, claiming da za ka yi shi ne mai ai ga rasu ɗinka a hannunka. Kuma idan ka je karɓan kayan, suna da agent ɗin da za su yi maka kiliyarin cewa ai ka karɓi kaya, da haka ga stamp. To yayin da babu stamp ɗin clearance na agents ɗinsu a jikin receipt ɗinka, it means kenan kaya na hannunsu har yanzu baka. Sai wasu ke kallon tun da kayar iko da wannan takardun, to za ka iya sai da wannan kayan domin ka ƙara sanya wata oda ta zo, ba dole sai wannan kayan sun zo ba. Da haka wannan kayan da suna hannunka da ba su hannunka yanzu, tun da suna wajenka, daidai yake da kaya suna wajenka. Kun gane? Waɗansu malamai suka ce a idan yanzu ka sai da kayan yanzu ka miƙa rasit ɗin, sai aka samu haɗarin da kwantena ta nitse a ruwa, man yadmun, waye zai ɗauki asara? Tsakanin kai da ka sai da takaddun da shi wanda sai takaddun, waye zai ɗauki asara? Ha? Waye zai ɗauki asara? Kai za ka ɗauka ko su za su ɗauka? Ko shi waye zai ɗauka yanzu, wanda aka sayar maka wanda ya siya? Ha? To idan ka da cewa kayan kamfani ne, kamfani za su ɗauki asara, ashe baka mallaki kayan bakin, baka mallake su bakin, to me yasa zaka sayar? Ha? Me yasa zaka sayar?
In kuma ka da cewa ka mallaka, to wannan mallaka shi za ta baka dama mai sayarwa. Kuna fahimta? To wannan shi ma yana daga cikin abin da ake istisnai a wannan ka'ida ne. Na biyu, kamfani da yake sana'anta kaya, ai sai ya sana'anta sannan zai sayar. Ba haka ba ne? A store ɗinsu ga kaya suna da shi, kaga yanzu ya juzu lahum su shiga ma'amalar kasuwanci da kowa saboda gasu da kaya kamfani za su yi sayarwa saboda sun mallaki kayan. To amma capacity ɗin kamfani misali yana yin ton 100,000 ne a rana, shi ne iya capacity jarin kamfani. Kai kuma yanzu kana buƙatar ton miliyan 1, jarin kamfani kuma gaba ɗaya bai wuce ton 100,000 ba. Kaga kenan idan suka karɓi odarka ta ton miliyan 1 bayan ba su da ƙarfin da za su yi sana'anta ton miliyan ton 100,000 gare su, sun sayar maka da abin da ba su mallaka ba ke. Haka ne? To a nan wannan ƙa'ida daga cikin mustasniyat mai ƙa'ida, ta daga cikin abin da aka cire a wancan bayan da muke, domin kamfani garanti akwai ƙwarewa, akwai iya sana'ar kuma. Kun fahimta? Za su iya yin kayan inda suna da wannan kuɗin. To amma tun da ba su da kuɗi ƙarfin jari a hannunsu, kai kuma kana da buƙatar kaya, to za ku shiga MOU da su, Memorandum of Understanding, cewa muna son ku ba mu kaya kaza, amma ga abin da muke da target. Sai kamfani ya ce maka to mu kuma ba mu da ƙarfin da za mu yi maka wannan kayan yanzu, amma idan ka ba mu kuɗi na wannan kayan za ka samu kayanka daga nan zuwa wata ɗaya, daga nan zuwa wata biyu, ko daga nan zuwa shekara ɗaya. Kuna fahimta? Kaga a nan kamfani ya yadda ya shiga yarjejeniyar kasuwanci da kai ta hanyar sanya dukiyar kamfani a dukiyarka a kamfani, shi kuma kamfani zai sana'anta maka wannan kayan. To wannan shine malamai suke ce ma bai'us salam. Bai'us salam kuma ya fita daga cikin ka'idar haramci, shi ya halatta. Me asalin salam? Asalin salam shine mutum yana da gona masalan da zai iya noma maka shinkafa ko alkama ko masara. Mutum yana da kamar hekta 1,000 ya gaje ta wajen babansa. To amma bai da ƙarfi a matsayinsa na kamfani da zai noma maka shinkafa da ta kai hekta 1,000. Ƙarfin kamfanin gaba ɗaya bai wuce hekta 500 ba misali, ko hekta 100. To a nan ya halatta ka ba ma kamfani odar ko kuma ka ba ma kamfanin shinkafa kuɗin hekta 1,000 domin ya noma maka hekta 1,000. Wala Allah yanzu idan ya da wannan kuɗin zai iya ƙaro input da kuma mechanized farming da zai yi, sai ya zama ya iya noma maka wannan shinkafa ta hekta 1,000 ya baka. Kun fahimci wannan? Amma sharɗinsa shine mai ya zama ala kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Dole sai uku nan sun shiga. Me muke buƙata mu sani a nan? Cewa mun yadda mu masu buƙatar kaya za mu ba ma kamfaninka kuɗi don ya sana'anta mana wannan kayan, tare da cewa kamfaninka bai da ƙarfin da zai sana'anta mana wannan kayan saboda bai da ƙarfin jari. Amma yanzu idan muka baka jari za ka iya sana'anta mana. To sharɗi uku za mu bi a kai. Na farko, a nawa nawa za a sayar mayar kayan nan? Kun bai wannan? Sai mun san wannan, a nawa nawa za mu yi cinikin shinkafa, a nawa za mu yi cinikin siminti, a nawa za mu yi cinikin fulawa, a nawa za mu yi cinikin kaza, in ma a tamfa ce, in ma menene, sai mun san a nawa za mu yi ta. Idan ba mu sani ba, akwai jahala a ciki, akwai jahala. Na biyu, a awo nawa nawa za ta zo mana? Mun san farashi yanzu, kilo nawa za mu sai kilo, sannan kuma kilo nawa nawa ne za a yi mana packaging ɗinsa. Idan shinkafa ce, kilo 50-50 ne ko kilo 25-5 ne, duka sai mun san wannan. In alkama ce haka, in yadi ne mita nawa nawa ne, sai mun san wannan. Idan liquid ne, gram nawa nawa za mu samu, Ko lita nawa nawa za mu samu? Sai mun san wannan. Sannan kuma ila ajalin ma'lumi, zuwa yaushe za ku gama kayan nan? Sai mun san wannan. Za mu yi maka production nan zuwa wata ɗaya mun gama, a zuwa shekara ɗaya. Na yadda, kun yadda, sa hannu, na sa hannu, kai ma sa hannu, shikenan. To wannan shine bai'us salam da zai iya shiga cikin mustasnayat min alqa'ida ta wala tabi ma laysa indak, kar ka sai da abin da baka mallake shi. Jama'a muna fahimta? A ƙarƙashin wannan, mutanen da suke tallata haja a ƙarƙashin kasuwanci, kana tallata hajar abin da baka mallaka ba, to baya halatta ka ci riba su. Me misali, yanzu ci gaba ya zo mu mutane, mutane suna amfani da wayoyin hannunsu su sanya shaddodi a jikin status, haka ne? Ko su ɗauko hotunan wasu kayayyaki sanya status ɗinsu, ko a dogayen riguna na mata, ko agogo, ko huluna mai tangaran, ko mai miyaran, ko ma menene dai ɗan adam ke buƙata, sai ga ana sassaka sa a jikin status. To lokacin da aka sanya shi a status, sai ka sayar ma mutane while ba kayanka ba ne, sai hotunan aka baka ko hotunan ka samu, sai ka sanya su a status kana tallatawa, wani ya gani ya ce yana so, kuka yi ciniki. To in kai wannan cinikin, kayi cinikin haramun, saboda ka sai da abin da baka mallake shi. Wala tabi ma laysa indak, ka sai da abin da baka mallake shi ba. Sai idan shagona ne, la ba su ina zuwa matsala, sai idan shagona ne matsalan, sai na ce maka, Malam Mustapha, na'am, ga kaya na baka su akan sari, ka je, jallabiya ce, dogon riga ce, menene, je ka sayar, ni na baka kan 1000 ɗai, ko nawa ka samu yayi naka ne. To a nan idan ka zo ka ɗauki hotunansu ka je ka sayar 1500, 1800, 2000, ka karɓi kuɗi, nan a matsayin wakili kake akan dukiyata. Kun fahimta? Wakilci kake ma dukiyata a nan yanzu. Da in ka sayar, kai wakili na ne, tunda na baka wannan damar, to kana iko kai tasarrufi a cikin dukiyata ke. Daidai yake da ni da nake da kayan a sto ɗina ko a akwatina ko a motata, in ɗauko ina tallata hotunan kayan, duk wanda gani na so in ce na sayar maka saboda na mallaki kayana. To wakili akan dukiya kamar mai kaya ne. Allah sa kuna tare da ni. To nan ya halatta kai haka, amma ba kayanka ba, ba wakilci ba, kawai kaga hotuna saboda ka san da ake sai da kaya, ka san farashinsu, shikenan sai ka sa hotuna ka sayar ma mutane da kaya, ko bayan baka mallaki kayan ba. To duk wanda wannan shi kuma ya ce haramun. Nan duka babin haramci ne, babin kasuwanci ne nan. Allah sa kun fahimce ni. Nan haramun ne kai wannan abu saboda kayi abin da baka mallake shi ba. Na'am. Wa alaikum assalam.
Wannan misali da kake kawowa na ɓangaren kasuwancin nan, in muka duba a yanzu kusan 99% muna cikin haɗari. Misali, ni ne na je zan sayi paracetamol chemist.
Na'am.
Sai misali mai kemis ɗin bai da shi, sai ce bari in shiga wani mai kama ko kuma in je ga mai sayar da atamfa ko shadda. Shi bai da ita ya sani, amma sai je an so wani kuɗi sai ya zo ya sayar ma sai ya ƙara ma. To akar makalla, a wannan ɓangare ni da na yarda na ba shi kuɗi ya bani wannan abu. Ina da laifi ko dai shi laifi ya.
Idan ka zo wajen mai kaya bayi da su, ya tafi wajen makwabcinsa ya karɓo kaya zai sayar maka, ya ci haramun, saboda ba kayansa ba ne sayar maka, bai mallaki abin da ya sayar ba, sai da kuma kulla ciniki da shi, sa'an nan ya je karɓo ma kaya, wannan ya ci haramun saboda ba kayansa ba ne. Amma da ce maka cewa kai kana su iri kaza, ya ce to bari in je in karɓo a wajen abokina, ya je wajen makwabcinsa ya ce to ba ni kaza, nawa za ka sayar mun? Sai sun kulla ciniki da shi, yanzu an kulla cinikin bashi, Sai ya kawo maka, kai kuma ka saya. Idan ka saya, duk abin da ya ƙara maka a nan ya ci halal. Idan ka fasa saya, to wajibi ne ɗauki kuɗin wannan mutumin ya bashi, shi ya sai kayaki. Eh, dole kai ka ƙi saya, ka ƙi saya. Shi tun da ya ɗauko kaya, don me zai sayar da kayan da bai mallaka ba? Al-ghurmu bil gurmi, ba a ci ribar abu sai ya sha wahalarsa. Tun da yanzu ya je karɓo kayan, to zai sai da abin da ya mallaka ne. Sai idan akan ka'ida zai karɓo, cewa ni ban da shi, amma bari in karɓo ma wajen makwabcina. Makwabcina kwastoma na ya zo, amma ban da kayan nan, kawo a kai masa. Yanzu wakilin mai kaya ne da wakilin mai saya. Ka fahimta? In ya ɗauko ya kawo ma, nawa za ka siya? Ana sayarwa wancan shagon 2,000, ya zo kuwa ciniki da shi, ya sayar ma 2,500. 2,500 zai ɗauka mai kayan nan, ce gashi na sayar mai 2,500. Ruwansa ne a nan ya ɗauki wani abu a cikin 500 nan ta sama ya baka, ruwansa ne kuma ya ƙyale ka. Kayo mai gobar titi ne. Domin da a ce kayan fashewa ne, matsalan ka je ka ɗauko a shagonsa, kana zuwa shagonka sai kai tuntube, sai abin ya fashe, waye zai biya? Shiwa shi mai sayan ko mai kayan ko kai da ka ɗauko? To tun da kai da ka ɗauko, kai za ka biya. Ashe sai ka mallaki abu sannan za ka iya mi za ka biya shi. Amma da amana ce ta sa ya ce ma je ka ka sayar masa, kana zuwa sai kai tuntube ya fashe, ba za ka biya ba, saboda kai wakili ne akan dukiyarsu, kuma ba dangan kai ba. Kun fahimta? Kazalika a babin kasuwanci dole ne a yi tahdirin saman a wajen abin da za mu nemi halaccin Allah, sai mun san me muka saya, sai mun san kuma a nawa muka sayi shi. Sannan Allah ta'ala ya halatta mana ciniki, amma idan muka ɓoye aibi da illa a cikin kasuwa, ta bayyana cewa akwai illa a wannan kasuwar, to wannan kasuwar ta zama haramun, sai an warware wannan kasuwanci. Karka ji cewa halallahu albai'a ka ce komai ma ya shiga ciki. A'a, idan akwai illa a kasuwar, akwai illa a kulle a dunkule a ciki, to wannan sai an yi faskinta, sai an warware ta. Ka sayar min da kaya kace mai kyau ne, na je na gaba mai kyau ba ne, wannan zan dama da kayanka ne kawai, ka bani kuɗi na. Dole ne wannan. Asali a wannan shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahumma fi bai'ihima, wa in katama muhiqat barakatu bai'ihima. Idan kana kasuwanci da mutum, kuka zo ga kaya ga mai kaya, to kaya lafiya lau, kaya lafiya lau, to shike nasa ya ce garanti je ka. Naje na ga illa a jikin kayan, bayan mun yi tibaki, to zan dama da kayan ka ne, saboda kan haka muka rabu, mu rabu da kai akan cewa babu illa a kayan nan. To naje kuma na ga illa, zan dama da kayanka. Amma idan muka zo kuma bayani, sai ka ce kai ka rantse da Allah kayan nan mai kyau ka bayar, a wajena ne suka samu matsala. Ni ma na zo ce na rantse da Allah a wajena ne a kaya, ba a wajena suka samu matsala ba. To in aka je gaban alkali, alkali zai rantsar da kowa ne, sai ya ba kowa kinsa. Wanda ya zalunci wani, Allah zai ɗebe mai albarka kuma ya lalata rayuwarsa. Idan kai kuma ba za ka iya rantsewa ba, to dole ka bashi kuɗinsa, ko da kana da gaskiya. Domin Abdullahi bin Umar ya sayar mai wani bai Yahudi da kaya masu kyau, da bai Yahudi ya ji kuma suka lalace a wajensa, ya dace sam bai daba a bashi kayansa, ya ce ba zan bayar ba. Shari'a ta zo har gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bai Yahudi yana claiming ka bashi kaya mara kyau, za ka rantse cewa masu kyau ne? Sai ce ni ba zan rantse ba, saboda na san masu kyau na bashi. Kai bai Yahudi za ka rantse? Ce ƙwarai kwa. Kawai ya kama rantsuwa. Abdullahi bin Umar ya ce rantsewa fa zai yi Rasulullah.
Ba imani garji wallahi rantsewa zai ya ce tun da an ce ka rantse ka iya rantsewa. Ya ce to shi ke rantse, ni dai ba zan rantse ba gaskiya, dan na san kaya mai kyau na bashi, ga gaskiya ga rantsuwa a lokaci da ya ce a dai ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi tunda ba za ka rantse ba, shi kuɗin sa ka karɓi kayanka. Haka ya bashi kuɗin sa kuma ya karɓi kayansa. To duk kuma kasuwancin da aka shirya shi kafin ku rabu kuka yi yarjejeniya, to in an zo an samu matsala shi kenan za a dawo saboda akwai yarjejeniya. Eh, kayana mai kyau ne na baka, je ka gwada kwana 3, idan ka ga baya da kyau ka dawo da shi. To in ka haura kwana 3 kai ne da hasara, in ka cikin kwana 3 za ka dawo da shi. Kun fahimta? Asalin wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya sayi akuya dabba ya ga hantsata a cike take da nono, yana tsammanin haka nonon yake, sai da ya je tatse su ɗaya sai ga hantsata yankwani, ashe dubara aka mai, aka bar nonon saboda an san za ka kai ta kasuwa nan da kwana 3, sai a bar nonon ya cika a hana 'ya'yan sha kuma a kitatsa saboda shi mai saya tsammanin haka hantsa take. To in ka je ka tatse sai ka ga ya yankwane, ashe dubara aka yi ma. Manzo Allah sai ce ka dawo da wannan akuyar kuma ka kawo da sa'i ɗaya na dabino saboda an maka dukan hanci a ciki. Kun gane wannan? To duk wannan zaka iya fahimta shi a kasuwanci, da abin da mutum ya ce ma ga kaya baka gani ba amma ya baka specification a cikin kwali a ɓoye, amma ya ce maka wannan kayan firij ne, fari ne, ga tsawon mitarsa, ga kaza ga kaza ga kaza, duk ya rubuta maka bayan kwali. Shin wannan bayan kwalin yana iya zama dalili akan bayanin abin da ke ciki ko baya zama? Yana zama, saboda ka sai abin da ke ciki ne dalilin ganin abin da ke rubuce. Idan ka je ka buɗe ka ga ba haka ba ne, a nan ya halatta ka dawo da wannan abin saboda abin da ka gani a rubuce ba shine a ciki. Misali yana abubuwan da muke saya a me yake da suna internet marketing da ake, kaga abu mai kyau an nuna maka application ɗinsa yana da kyau a internet, kana zuwa kuma sai gaba haka yake. Amfanin abin bayan da kake tsammani sa, kwalitinsa bayan da kake tsammani ba. Nan kar ikon ka ca na fasa, wa min sharrin da fasati ka fasa masu kayan su. Kun fahimci wannan? To mu takaita mu kanmu tunda ba fiqhu muke karantarwa ba, kawai misali ne muke fitarwa na abin da yake zama albai'u albai'u, ciniki ciniki wanda Allah shi da shi. Amma ƙari za mu yi a nan, shari'a ta hana kuma bai'ul gharar. Bai'ul gharar ciniki abin da ke akwai garari a cikinsa, abin da babu shi a ce za a sayar maka da shi saboda kai kuma baka da wayo ka yadda. To a babin kasuwanci akwai dukan hanci. Idan babu ka'ida a wajen kasuwanci, ka yadda aka daki hancinka to ka shiga ciki saboda ba ku sa ka'ida ba. Amma idan akwai ka'ida, ka je ka dawo ka gane an daki hancinka, wannan ka'idar ita ta taimaka maka mai maka dukiyarka. Kuna fahimta ta? Asali a wannan shine hadisin wani sahabi wanda baya da cikakken hankali haka, ma'ana wayo bai ishe shi ba kuma ba hankali gare shi ba. In ya je kasuwanci sai da hancinsa a sai mai da abu da tsada. ‘Yan uwansa suka zo suka ce, ya Rasulullah, ka hana shi ma'amalar kasuwanci, ka ce duk wanda ya sai kaya wajensa ya so banza, da aka yi mun ji za mu karɓi kuɗinmu. Sai manzo Allah sai ce, a ba za ku hana shi kasuwanci da dukiyarsa, amma kai saurare da kyau. Ya ce na mai ya Rasulullah, in ka je ka ce la khilaba, ba dukan hanci, duk inda za ka yi sayayya ka faɗi wannan maganar. Kana ji? Ya ce ya ji. To in ya je ya dawo gida yana dariya, hihi, na sai wannan hankicin ɗin 100,000. Sai su ce kai ma hukuncin ina ne hankicin za ka zo 100,000? Mu je wajen mai hankicin ɗin. In aka zo a ce to kai mai hankici ya ce ya kasa mai da 100,000, ya ce haka ne, ya gaya maka la khilaba, ba dukan hanci? Eh, ya faɗa. To kawo kuɗin nan. Kai ka san ana sai da hankici a 100,000? Kawai ya zo a miƙa ma kuɗi sai ka bashi kuɗi, ka bashi hankici. A bai faɗa ba. To shi kenan, shi aka da kyancinsa. Mutumin da yake nuna yana da wayo, shi irin ya waye, ba za a cuce shi ba kasuwanci.
In ka ja ka daki hancinka, kana zuwa abokanka suka ce, "A ka ji duk wayanka, amma kai maka wayo, abin nan gashi wallahi mun so shi naira 1000, kai gaji an sai ma 15,000." Sai ka bar, a ai ba iri ɗaya ba ne, ku ‘yan kawai ni da wayo na, sai ka ta bayyana gare ka cewa kai ne ba gidajen. To sanda ka gane ba ka ikon koma kamar da kaya ba kuɗinka, saboda me? Dama kasuwanci wayo ne. Na bi ka wayo zan samu riba da yawa da kai, ka bi ni wayo za ka samu ƙasa da riba kai. Kun fahimci wannan? Sannan jahala, ba a sai da abin da babu shi ko abin da aka jahilce shi. Ina zuwa ce nuna abin ba za ka iya nuna ba. Kamar rigimar da muke ta yi da 'yan uwa matasa masu zaune gari banza masu son kuɗi akan harkar cryptocurrency da Bitcoin da abin da ya shafi irin forex da wannan internet marketing ɗin da muke yi, wanda asali ya kamata mu ware musu bayaninsu a yau ko yau ko gobe cikin dai babin riba da za mu shiga. Saboda wannan sakarci ne, rashin wayo ne. Kawai ka je ka sai abin da baka sani ba. Yan ce mai kasa ka ce unit, ina unit din yake? Babu alqabdu wala ba a cikin sa. In dai ba riba kake tafiya da caca ba, in ka ce mana kasuwanci kake a cikin crypto, kasuwanci kake a cikin Bitcoin, kasuwanci kake a forex, to mallaki abin da kake magana kai. Sai ce maka zan iya sayar ma wani. Ah, kayan caca ne ka sayar ma wani, shi kenan sai me? Amma sai ga mutanen da ilimin addini ya musu karanci, amma suna claiming wayewa ta addini. Ka ta jayayya da su akan wannan cacar da wannan ribar, suna ce maka no no no. Ko samu malamai wanda ba su da tsoron Allah, malamai ne wanda ba su gane mu'amalar kasuwanci ba, su yi fatali da fatawar da malamai na Allah suka bayar, sai su halatta musu, sai dinga kama karabar na mutane wanda makasar shari'a ma ba su gane ba, su fahimci me ake ce ma kasuwanci a musulunci. Sama sama suka mai fahimta, sai ya dinga baka rafan da fatawar wayancin malaman. Wanda in kace mai maka bayanin surar abin, in an yi sa'a wanda iya karanta models ne zai ma bayani, zai ka fito mai da inda haramcin yake a musulunci. Wanda kuma bai zai iya ganewa ba, shi ne kawai ɗin neman kuɗi ne. Ce ma gashi za ka sa naira 10 yanzu ka sayi unit ɗaya kan naira 10, bayan awa kaza, bayan kwana kaza ya zama naira 100. Kai mahaukaci na ne. To ka gaya mana ya ake caca, ita kuma caca ya ake yinta saboda kawai kana so ka samu legitimate money, kawai ka yi zauninka a gida, kawai ka dinga wani saye ka siya abinda kai bakar ikon yi mai farashi, bakar ikon komai a kansa, sai abinda waɗancan brokers ɗin suka yi mai tsari a kan shi za ka tafi kai, kuma ka ce mana wai shi ne kasuwancin da ya halatta. To za mu kalli wannan janibin shi ma insha Allah ta'ala. To abu na biyu, mu bar maganar albai'u a nan. Wa halallahu albai'a, mun yadda Allah halatta shirki, mun ji abin da ya halatta gare mu da kuma abin da bai halatta, da yadda za mu siya da abin da bai kamata mu siya ba. Sai abin da kuma yake wa harrama riba, Allah ya haramta riba. Riba haramun ce, riba kazanta ce, riba datti ce, wajibi ne mu nisance riba. Duk wanda ke mu'amala da riba, Allah ya tsine mai albarka. Kuma ma Allah ta'ala ce ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Duk wanda ke cin riba tana daga cikin kaba'ir, wuta zaka ji. Mecece riba? Riba dunkule tace ƙari akan dukiya ta fuskar bashi. Ƙari akan dukiya ta fuskar bashi a taƙaice ke. Riba tana da gida uku, amma ƙarƙashinta kuma ana samun abubuwa da yawa. Akwai ribar qard, akwai ribar nasi'a, akwai ribar fadl. Bari mu fahimci wani abu tukunna. Suwa suke da account a banki yanzu? Suwa suke da account? Duk kuna da account? Ko mafi yawa suna da account? Tayyib. Waye sai tashi in mai tambaya? Waye sai tashi in mai tambaya? To ai na ce waye sai tashi, sai daga hannu kuke kun ki ku tashi. Wanda ya sai tashi tsaye mana.
To ku saurara. Ka da account a banki, haka ne? To zo nan don ka yi bayani kowa ya ji. Rike tambaya zan ba. Idan ka je banki, me kake zuwa yi?
Saka kuɗi ko cire.
Saka kuɗi ko cire kuɗi. To ajiya kake a banki ko bashi kake ba banki?
Ina kai ajiya ne, ina buɗe saving account.
In ka buɗe current ba?
Na ajiye, za a tafi jujuya.
In ka buɗe saving ba?
Za a ajiye ne kawai, su ma still za su juya su.
Da haka mu'amalarka da banki ajiya kake zuwa kai. Kun yarda abin da ya faɗa? To bari ma tambaya. Ka san hukuncin ajiya a musulunci? Me hukuncin ajiya a musulunci?
Ya halatta. Mutum ya
To ya halatta, na ji, ya halatta ka yi ajiya. Gaskiya ne. To amma idan ku tsaya mu tafi a hankali. Idan ka je kai ajiya wajen mutum, sai ajiyar ta ɓata, a shari'ar musulunci zai biya ko ba zai biya ka?
Tabbas zai.
Ba ruwanka.
Malam Sanusi, rabi baka tashi ba.
Ajiya, in kai ajiya a wajen mutum, ku fahimce mu, yana ajiya a banki, haka ya ce ko? To sai ka je kai ajiya, to wajen wanda kai ajiya ko ma waye, sai kayan ajiyar ya bata, ya iya ƙoƙarinsa kuma ya kare mutuncin ajiyar nan, sai ajiyar ta bata, zai biya ko ba zai biya ka ba?
Ta wannan huska gaskiya ba zai biya ba.
Ba zai biya ka ba. To idan ka je ka kai kuɗi banki, ajiya banki, sai ɓarayi suka zo suka yi robbery a bankin suka kwashe, banki za su biya ko ba su biya ka ba?
Ba da hasara, sai sun biya ni. Wannan failure su ce wannan.
Failure su ce? Da 'yan sanda da glass da waye da security da kyamarori, kuma a jiya sace musu kuɗi, kuma kai ka shiga da kuɗin yanzu aka bi ka ƙwace kuɗin, kuma ka ce ba kai ba za ka yi asara ba.
Ai da mata asali mun yi yarjejeniya da su.
Wace yarjejeniya kuka yi bayan ta yaka ji? To ina fatar, ina fahimtar duk wanda ya tsaya a mahallinsa, ina fahimtar duk wanda ya tsaya a mahallinsa irin amsar da zai bayar ke.
Kuma dabarce.
Akwai wanda zai iya zaunawa a nan in mai tambayin nan bai dabarce ba?
A babu.
Ha? Ha? Wajen biya mai zai?
A to taso. Sai taso.
A ka'idar musulunci, shi malam Sanusi yana cewa ya saba malam. Shi wajen biya malam ya ce sai banki sun biya shi. Shi kuma Sanusi yana cewa a ka'ida ba za a biya shi ba. Haka ne? To har yanzu da kai da shi jirgi ɗaya ɗauko. Mu takaita ma kanmu a ma'amalar da muke da banki, saboda yanayin lokaci, ma'amalar da muke da banki duk a nan kenan mun jahilci ma'amalar da muke da banki. Duk wanda ya ce ma ajiya yake a banki, bai banci me yake yi ba ne. Domin riba ba ta shiga cikin ajiya. Riba ba ta shiga cikin ajiya. Kuma ajiya in ta ɓata ba za a biya ka. Sai idan akwai ganganci da sakaci a wajen ajiyar, sannan mutum zai biya ka. Da irin yanzu ka samu Babarbare wanda ba dogon hankali gare shi ba sosai haka. Ka ba shi ajiyar kuɗi, yana zaune a ƙofar gida inda yake cin abinci, ka ba shi 100,000 kawai sai ya ɗaga tabarma sai ya sa kuɗin a wajen, saboda shi Babarbare ne.
Ya ci wake.
Aka tashi aka tafi gida, washe gari ka zo tambayar kuɗi, zai ce, "A kam kura, wallahi inda ka ba da kuɗin nan, na barta kuɗin nan." Sai ta bata wajen, na manta. Wannan kaga Babarbare ne, ba wayo gare shi ba, sai ya biya kuɗin ka. Saboda me? Saboda bai aje kuɗin a inda ya kamata ba. To amma banki, duk wanda ya ce maka ajiya yake a banki, bai san me yake ba ne. Domin in suka bata kuɗin, suna da security, sun ɗauki mataki na farko, sun sa ƙofa ta glass mataki na biyu, sun sa kyamara mataki na uku, suna da kashiya, suna da waye, akwai safe, sun yi shi gini na kankare da waye, amma aka shiga aka balla, aka ɗauke kuɗin aka fita da su. Dala me ganganci a nan?
Duk ƙoƙarin da za su yi su kare ma mutuncinsu sun yi, amma abin ya ci tara, an zo an sace su kuɗin. To a nan duk wanda yake zuwa banki, ku fahimta da kyau, domin shi zai nuna mana asalin karatun da za mu shiga. Wanda ya je banki ba shi ya je ba ma banki, ba jiya muke a banki. Wanda bai banki wannan ba yana da matsala. Domin idan ka ba da ajiyar kuɗi yanzu, ka je da 100,000, rafa nawa ce 100,000? Rafa ɗaya. In ka je da 1,000 a gabanka za ka ba da 100,000, a gabanka kuma wani zai zo karɓar 100,000 kuma a miƙa mai, kai kuma riga da an kirdi a account ɗinka kuɗi sun shiga. Idan ajiya ka bayar, baya halatta a taɓa wannan kuɗin da ka kawo. Ainin kuɗin da ka kawo haka za a aje su. Ainin kuɗin da ka kawo haka za a aje su, ba za a miƙa wani ba. Kamar yadda da za ka je ka yi deposit, ka kai credential ɗin takardunka na makaranta ko gwalagwalai, ka kai banki ka aje, ba ana zuwa ajiya banki kenan ba? To in ka je karɓar wannan ba za su canza ma da credential da ba naka ba? Dole naka za su baka. To yayin da ka je aka baka ɗan 500 500, 50,000 50,000 guda biyu, ɗan 500 500, dubu nawa kenan? 100,000. Sai ka karɓa. Wannan ajiya ce ka bayar ko an biya ka bashin da ka bayar ne?
Bashi ne aka biya.
To mu fahimci wannan tukuna yau. Gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi akan hukuncin riba da abin da ke cikinta da kasuwancin da muke gani yana faruwa yanzu a zamanance, wanda 'yan boko muke zare mana idanu cewa gidarancin addini ya sa mun kasa yin kuɗi. Saboda me? Saboda komai mu ce haramun, komai riba, kaza kaza, business haramun. Sai mu haɗu akan ribar gobe. In muka yi bayanin riba sai mu ga sample sample ɗin business da ake yi a cikin me suka faɗa su kuma. Allahumma a'izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Warta kawo sadaka dabino, tana neman Allah biya mata da bukatunta. Allah biya mata da bukatunta. Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah muna roƙonka aminci a cikin rayuwar mu. Allah muna roƙonka albarka a dukiyoyin mu. Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Ya Ubangiji Allah, mun yi tawassuli da sunayenka mafiya kyawu da sifofinka madaukaka. Yan tada da suke addabar mu, ya Ubangiji Allah ka raunata su. Allah ka raunata su. Allah ka raunata su. Allah duk wanda suka zalunta, Allah kwato mai haƙƙinsa a hannunsu. Dan albarkar wannan wata da muke cikin sa, ya Allah, muna tawassuli da ibadar da muke yi. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka aminta da mu daga abin da muke tsoron sa. Ya Allah, tsadar rayuwa ta yi mana katutu, Allah ka sauka mana ita ya Allah. Allah ka sauƙaƙa mana ita. Allah ka saukar da farashin kayan masarufi. Idan ba za ka saukar ba ya Allah, ka wadata mu da arzikin da za mu iya mallaka su ya Allah. Allah ka rage galabaitar da mu akan abin da ba mu da haƙƙi a kansa. Allah, wawaye daga cikin mu suna yin wauta, suna yin abin da bai dace ba. Allah ka rage kama mu da laifukan su ya Allah. Allah ka sani ba mu da aƙida irin tasu. Allah ka sani ba mu da hali irin nasu. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Ƴan uwanmu da suke prison, Allah ka fito da su a cikin haƙƙin da ba su da shi. Allah ka fito da su a haƙƙin da ba su da shi. Ya Ubangiji Allah, ƴan uwanmu da suke neman addu'o'i na alkhairi a wajenmu, Allah ka biya musu da bukatunsu na alkhairi. Allah ka san bayinka sun shiga cikin halin tattalin arziki na galabaita, bashi ya mu ƴan kasuwanninmu yawa. Allah ka tausaya musu ka biya musu da ba su kansu. Allah ka tausaya musu ka biya musu da ba su kansu. Allah ka zama cikin lamuranmu ya Allah, kar ka zama cikin lamuran maƙiyanmu ya Allah. Allah ka zama mai taimako a gare mu, kar ka zama mai taimako akan maƙiyanmu ya Allah. Ya Ubangiji Allah, muna kai kukanmu gare ka akan wanda suka fi ƙarfin mu akan zalunci. Allah ka raunana lamarinsu. Allah ka karya al'amarinsu. Allah ka ba mu nasara cikin duniyarmu da lahiranmu. Ya'yan da ka ba mu ya Allah ka sanya musu albarka. Ya'yan da ka ba mu ya Allah ka sanya musu albarka. Matan Allah ka ƙara musu lafiya da albarka da natsuwa a cikin rayuwa ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka raba mu da haramun. Allah ka raba mu da haramun. Allah ka raba mu da haramun. Allah ka sanya halalta zama ita ce arzikinmu. Allah iyayenmu da suka haife mu suka yi mana tarbiyya, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Allah ka yi musu rahama. Allah ka sa aljanna firdaus ta ce makomarsu. Allah muna roƙonka waɗanda ba su da lafiya a cikin gidajenmu da asibitotanmu da dazukanmu, Allah ka ba su lafiya. Allah wanda suke cikin damuwa da kunci da tsananin rayuwa da musifa da bala'i, Allah ka kawo mafita gare mu gaba ɗaya. Allah ka kace a roƙe ka zaka amsa. Muna tawassuli sunayenka mafiya kyawu da sifofinka madauka ya Allah ka amsa muna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.